Wa ali Muhammad ajil faraja. Yawwa. Yawwa, to za mu lallaba. A'udhu billahi samii'il alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. To muna 50 darasan fil akhlaq. Mun yi ad-darasul 50 jiya kuma mun kammala shi. Mun ce ya zama mana karkarewa. Kamar jihar nake cewa mun dace da rana ta zama mana 15. To a sha lissafi kilan jiya mun sami kofsa, ina ganin kamar yau ne aka faraja a cewa yau ne 15, kuma da ga ta Juma'a. To dai muwafaƙar dai Allah ya haɗa. Dan daman bisa tarihi Imam Mahdi ajalla ta'ala faraja wa ran Juma'a ne aka haife shi, kuma gashi rana ta yi muwafaƙa daidai da daidai ko? To kaga muwafaƙar daidai yawa. Kuma gashi in Allah ya yarda ita ma katamar da za mu kammala ta zai zama Juma'a, kuma zai zama rannan takuta a rana suna ko ka san yau haihuwa ne. To kuma in rana ya ta da kuma rana takuta hace. To kaga za mu yi lulluɓe komai ya zama ranan a cikin ranaku masu falala. To Allah ya ba mu albarkacin su. To shine ya ce mana alkhitamu. An lura akwai wani guri, wata kalma aya a Qur'ani da Allah ta alkhitamuhu miskun, da aka ba mu labarin kyauta da aka za a mai yan aljanna, aka ce khitamuhu miskun. Aka yi mana misalin da khitamu din kaman kwalba ta lemu, ba wannan abin da sama ba mai kwankwalatin wannan dan ba roba ba. Ka san akwai kaman bobo na yara, ba akwai abin da ake rufe kansa ba sai an bula. To wannan abin shine khitam din, khitamuhu misku. To murfin abin da za a bai yan aljanna, khitam din kansa da almiski aka yi. Ka lura kamar wannan yadin, ka san akwai yadi na miski, kuma miski ai akwai almiski na yadi, akwai miski na ƙanshi ko? To shi wancan miskin ne na ƙanshin ne aka sarrafa shi kuma ya zama abin da za a yi amfani da shi wajen rufe abubuwa. In ka ɗago ma haka ka kawo bakinka wajen sha, sai dai ya baka ƙanshi, kuma ƙanshi daidai da ƙwaƙwalwarka, abin da kake so. Yanda zan ji daban da wanda zaka ji, kuma duk iri ɗaya ne, amma Allah zai saita ne daidai da kai yanda kake so. Limit ɗin ƙanshin da ka fi so ka ji, in ka ɗago shi za ka ji, ni ma shi zan ji, wannan ma shi, kowa. To nan ina ce khitamuhu misku. To ga wani almiskin ya mana khatama da shi, shi wannan ba Allah wa'azin cikin nan gurin khataman nan shi ma mai zaman kansa ne. To shine yake cewa zai mana khatama. Ilam, ku sani, annahu cewa la budda laka min umurin, kai dan adam da aka gama wannan karatu muka to tare da masu zuwa makaranta da masu bin mu a sama. To wannan mai littafi yake cewa ka sani cewa babu makawa gare ka kai dan adam na wasu al'amura, min umurin, wasu al'amura, to inuka, wa'inda su taimaka maka. Dole ne ka samar da wasu al'amura, ko kuma dole ka ne ka kasance da wasu al'amura da za su taimaka ma ala ta tsahiri nafsika, akan tsarkake kanka. Kanka ɗin nan da muka ce baka ganin ka, ko baka ganin ka, amma ka dage ka gyara kanka duk da baka ganin ka. Wani bai ganin wani. To shine tadahiru nafsika, ka gyara kanka, min al awsafir razila, daga miyagun ɗabi'u. Awsaf sifofi, razila miyagu, shine razila. Raza'il jam'i ne na razila, razila ƙwaya ɗaya, razilatun kaga an mata takuri ko? To razila miyagun ɗabi'u. Wa tajmiliha, ka kuma jammale, ana cewa jamilu ko mai kyau, tajmil kyautatawa. To ka kyautata ita nafs ɗin taka bis sifatil jamila, da sifa mai kyau, tajmili bi sifatil jamila. Wani abin shi ake cewa sarfi, jamilu, jamala, ya jamilu, tajmili, jamilatun. An gane ko? Yawwa, to shine. To ka yi tajamilin ta da siffa jamilatin kyakkyawa. Minha, daga cikin siffofin da ake so din ka ƙawata kanka da ita, ita ce me? Al-awwal, ga ta nasa lamba ko ta farko, al-muwazabatu alal a'mal allati tantijuha as-sifatul hasana, narkewa da dagewa da sabawa alal a'mal allati tantijuha as-sifatul hasana, Da ayyukan da ita kyakkyawar sifa take natijantuwa da su. Natijar kyakkyawan aikin sai ita kuma wannan kyakkyawan sifan ta samu. To ka dage da kyawawan ayyuka wanda ita kuma wannan kyakkyawan sifan da ake so ka samanta da ita take amfanuwa da kyawawan ayyuka, wanda ba zai taɓa yiwuwa ka same ta ba sai kana irin kyawawan ayyuka. Kuma na san an lissafo mana su daban-daban ko? To hasana kyawawa kenan. Wayalzim haka ne nafsuhu a biha, mutum ya lazimci kansa da ita me kyawawan ayyuka. Radiyan bi zalika am abat, saboda magardanciya ce, ta so ko ta ki, ita ran naka ka tilasta mata, ta so ko ta ki, dole ka tilasta masa wajen ayyuka wanda zai kyautata ta. Yanzu misali, uwa in tana da ɗanta, in tana so in ya fito kwas-kwas kowa ya dinga sha'awarsa, ya take masa? Ya ta wanke, ta kama shi da safe, ko yana son wanka ko bai so. Wani da ya ga an ɗora ruwan wanka ma zai fita ya bar gida. Yana wane ba ka dawo ba. To da ƙaramin yaro da zuciyarka haka yake. Shi yasa ma Sheikh Sa'id al-Busiri yake ce mana annafsu ka tsifilu in tahmilhu shabba ala hubbur ridai wa in tafatinhu yanfatim. Ita rai da kake ji da gani kaman ƙaramin yaro ce. Kaga in tahmilhu shabba ala hubbur rida, in ka bashi sai ya zama shab shababun matashi yana shan nono har yanzu. In aka bashi sai ya zama har matashi. Za a in ba yaye shi ba sai ya zo dandalin matasa a je a yi mu'tabar a dawo na kwana 3. Da ya dawo gida ya ce mama nono zan sha, kuma ya rugo da gudu ya kama ya sha, kuma dole ta ba to ai bata yaye shi ba. Dan lele ne. Ka gani ko? To ya ka gani? Wa in tafadinhu yanfadim, idan kuma ka yaye shi ya yayu. To ita zuciya haka take. In ka batta, ka ga dai wannan ya dace? Ha, mutum ya zama kila ma yana da budurwa ko kila ma ya kawo ta su gaisa da inna. In sun gaisa ya ce zan sha nono kan ku gama gaisa. Yana shan nono ana gaisa da budurwarsa. Ya gani da ba ita ma in ta jin ya raga ta haka tana shan nono suna gaisa da saurayin abin nan ɗin ita budurwar. To haka yake, wannan misali ne aka ba mu. To zai yiwu haka ya dace a yi? Kaga bai dace ba. To ita ma nafsu da kake ji da gani, in ka bata za ta yi ma irin wannan abubuwan. Sai ta yi maka toɓaran ma da ta fice abin da shi wannan yaron zai yi a gaban mahaifiyarsa. Rashin tarbiyyar nafsu ita ce za ta iya yi wa babban mutum, muƙaddara yanzu kamar mu muna da sai da ai yayi magana ka ce ka akar magana ai ina nan ba zai yi ba ai. Kamar misali wani da na baku labari ko sai ya faɗi wani abu da ya kamata a ce wani ya ce ina akar magana dan baka shiga cikin mutane ne, ai ba zai yiwu ba, ina malam mutane ba su yarda da wannan abu mai ko baka lura ba. To kaga wannan nafsu ɗin tana da kyau. To haka yake, in ka ƙyale nafsu ɗinka sai ka rayu rayuwar girman jaki. Duk inda ya ga dama kawai ya saki fitsari, duk inda ya ga dama ya saki bahaya, duk inda ya ga dama ya gaban kowa ya narka ihu, ba ruwansa. Mata kowa ya ta wuce ko a gidan wace ce kawai shi budurwarsa ya gano sakanni ga wata can, oh ya ruga. Ta haka shi mai lalatacciyar nafs, duk inda ya ga mace ci mana ya dinga inkiyoyi a inda ma bai dace ba. Wai wayannan ɗin kala kala ne. Wannan irin ɗan inkiya haka ta fito da sauransu, wannan wai ana yi ne wajen akwai yan yawa, akwai sababa kenan da abokan sababa su ne yan yawa. Idan ku ba su ba yan yawa a dama tana zuwa za a ce mata ke ya ne jimana, mai lalatacciyar nafsu kenan. Kuma kowa kuma duk rawaninsa, duk rawaninsa ko da karatu ke yana karatu inda cikin mata ne yana iya yiwa yana suna magana kuma da yadda duransa lokaci guda, ƙila ma ya mata inkiya na minti 2 ya gwada mata inda za a haɗu. Ko kuma karatu ake amma ba ku gane ba, ko gane ba, nan inkiya ake mata ita kuma ana kawo misali ake da ya ce gwada sai ku ga kamar misali ake nan duk karatun ne ake. To lalataccen nafsu kenan. Ita rai in ta lalace to mutum ya gama asara. Kaga wanda Allah ya ce mana inna fil jasadi mudga idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Ku sani a cikin jiki akwai wata tsoka in ta gyaru jiki ya gyaru, in ta ɓaci duk jiki ya ɓaci.
Aka ce wace ce? Ce ala hiyal qalb, ita ce zuciya. To Allah ya sa mu fi ƙarfin tamu alfarma annabi. To ce to ka tirsasa mata ko ta so ko ta ƙi hanyar gyaran nan da aka ce. Ka gani? Fa inna muqtada sifa an yajid al insanu fi tahsiliha. Mahukuntar sifa shine a samu mutum a hanyar neman ta. Aw yajiddu fi ibqa'iha, ko kuma ya ba da ƙoƙari in ya samu kyakkyawar sifar, to yanzu sai ya dage wajen wanzar da ita. Ita in ka same ta din, to tsare ta shi ma babban aiki ne ta tabbata. Ba ana cewa sabati ba? To samun sabati shine in ma an samu kyakkyawar sifar, mutum yana kyawawan ɗabi'u, to kiwon ta kuma yanzu shine babban aiki. An lura? Yawwa. Wal mahafazata alaiha, da kuma kiyaye ta aiki ne shi ma. To duk mutum sai ya dage da wannan ɓangaren. Almuwazaba na biyu kenan, number 2 ko? Almuwazabatu ala muraqabati halin nafsihi, sannan dagewa wajen bibiyar shi kansa, halin nafsihi, shi kansa yaya yake, wa amalihi, da ayyukansa. Ya dage wajen bibiyar shi yanzu yaya yake. Abubuwan da ake faɗa na mutanen ƙwarai, yana da irin wannan, yana da haƙuri, yana da kyauta, yana da kau da kai, yana da gaskiya, yana da amana, yana da ƙoƙarin ibada, yana ya dinga lissafawa. In ya samu ya ga to Allah ka ban sabati in iya kiyayewa. Kaga da kuma menene ya faɗa na gaban? Ba cin gaban karatun ba. Muwazaba akan wannan wa amalihi. To shine, to wannan misalin da na ga kamar duk mun dunkule halinsa da kuma amal ɗinsa, hal da amal. A yanzu hali, akwai hali da ake cewa yanayin hali na mutum a yanda yake yanzu. Kaga a yanzu halin ina zaune, halin ina karatu, halin muna makaranta, halin to haka. A wani hali kake? Kana halin ɗan gwagwarmaya, halin mai kiyaye duk wani abubuwa da tafiya harka ta koyar. A wannan halin kake? To wannan halin ɗin zaka dinga ta duba. In ka auna ka ga yanzu a yanzu na koma halin yan P4P. A to a wannan ba irin halin yan gwagwarmaya ne. Sai ka yi kwana, sai ka dawo halin yan gwagwarmaya. Ana hal sai ka ji to ai wannan halin na dawo kamar halin Banajeri. Sai ka maza ka yi kwana, sai ka dawo hal. To wannan hal ɗin yanayi, saboda wannan halin in kai wasa aka tafi a wani hali na daban ba halin harka ba, to fa halinka na ƙarshe shine kai. Ka gani halin na ƙarshe da ka tafi a kai, to yanzu da shi ake lissafi, ba wai ana magana wani abu ne na abin gannan ba. To shi yasa ba a wasa da shi kansa hal ɗin. Yawwa, wa amali, da ayyukansa ko ta'ammul, ya ce mutum ya nutsu ya lura sosai, ya taka tsantsan na kulle amalin akan kowane aiki, qabala shuru'i, kafin fara shi, qabala shuru'i fihi, kafin shiga cikinsa aikin. Kafin mutum ya fara aiki, to ya taka tsantsan akan aikin, ya lura da shi ya yake, la'alla ya amala khilafan limuqtadal khuluqul hasan, saboda kai aikin da ya saba wa kyawawan ɗabi'u. Saboda haka duk abin da zai sai ya tsaya auna ya gani wannan ya dace da husnul khuluq. A gani, inni bu'istu li utammima makarimul akhlaq. A gani ko mahasinul akhlaq. Wa alla yaghfal an halihi abadan, kar ya yadda ya gafala halin da yake ciki. An lura halin da kake ciki, kakka yadda ka gafala, ka dinga auna kanka kowane lokaci a wani hali kake yanzu. Ka gani ko? To shine ya ka an ce akwai wata rana wani ne yake ya mafarki da wani ɗan uwa, ya ce musu ina su wane, a wani hali wane yake yanzu? Sai wani ana gwagwarmaya da ya ce alhamdulillah. Ina wane? Ce a wani yanzu ba ma musan inda ya sa gaba bai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kamar haka su na lahira suna bibiyan halin da iyalinsu da abokansu da sauran mazuwa harka gaba ɗaya suna bibiya, sun fi mu bibiya da ke ji da gani. Suna farin ciki ci gaban mu, suna baƙin cikin kuma koma bayancin da za mu samu akan abin da ya shafi in mutum shahidi ne, yana baƙin ciki a ce 'ya'yansa sun yi koma baya, kuma yana sane, ya san komai. In sun nemi dama lokacin sukan zo su yi wani bayani, da wane da wane mun gaba a kaza ya kaza ne, mun bar baya mu mun ga kaza kaza. In sun samu dama sukan iya zuwa, amma tambaya har sai sun da sun mana wannan magana. Ai in muka haka ma mun ba su wahala da haƙoƙin da ake gaya mana ne na shahidai da iyalansu, amma har sai ya ce Shahidi shi da kansa sai yayi kuka tukuna. Wasu sukan yi, kaga da lahira ba a bakin ciki, amma iyali da ke ji da gani suna zuciyar kowa. Kowa bayan nan nasa suna cikin ransa. Za ga mafi yawan shahidai in za su shahada suna magana 'ya'ya. Duk wanda zaka je ya kira waya a gelle, zaka je ya ce in yana da 'ya'ya, zaka je ya ce ga yara na nan, a taimaka min su su rayu akan harka. Ga yara na nan wani, ga yara na nan wance. In uwa ce uban ya yi mata wajen ya ce a kula da yaran nan su riƙe harka sosai. To jama'a, gaba aiki sosai. To wannan 'ya'ya kenan wanda shi shahidi ko da aiki sosai. To wannan 'ya'ya kenan wanda shi shahidi ko da rijiya ce ya gina yake taimaka al'umma da ita, to haramun ne a barta ta mutu, sai dai in wajen ruwan wajen ne ya mutu, wajen ne ya lalace ba ruwa, to kuma dole ne a samar da wata irinta. Sadaqatu jariya na shahidi, ko randa ce ya ajiye yake zuba ruwa a ciki, aka samu labarin wannan shahidi wani ne ya ajiye ta yake sha da mutane da ita. To fa in ya zama wajibi akan yan baya su kula masa da wannan randar. Muna yi wani abu ma ba a san shi ba, kuma suna nan a zuba da dama farjak. Kaga muna da aiki sosai sosai. Shi yasa duk wanda ya shahada shi ne ma ya huta. Amma in ka kiya tsayawa kiyaye irin waɗannan abubuwan, shi yasa su kuma shaidanu da ba tsoron Allah suke ji ba, suke so sai sun lalata al'amuran su azzaluman mahukunta. Na sa ko wani misali da sai ya ce farkon samar da ma'asasa, ba za mu sake azzalumai su yi mana irin da suka yi 'yan gwagwarmaya na Algeria ba. Ko sun karkashe 'ya'yan, ana shahadantar da mutane kuma ba su da mu'assasa, sai azzalumai su zo su yabi marayun, sai ka gani iyayen ku sun je sun sa da an karkashe su, ga su kuna ta fama da wahala, ku zo mu. Sai su yabi 'ya'yan kuma su je su rinƙa ci da su, suna sha da su, suna zuba musu tunanin da suke so. Ko baka lura ba? To sai da ce ba za mu bari jahiliya ta yi mana wannan rigen gaban ba. Ko baka lura ba? Za ta yi. Ya ce ba za mu bari su yi mana wannan rigen gaban ba akan 'ya'yan shahidai. Shi yasa tun wuri muka yunƙura a kai. Kaga? To saboda haka duk sanda za a kawo mata hari sai ya ɗau matakin da shi kuma zai difa'in wannan harin. Ka gani ko? Sai ya ɗau matakin da zai difa'in wannan harin. To saboda haka wannan abubuwan gaggagaggan al'amura ne. Al'amarin kiyaye haƙƙin mai haƙƙi, musamman dai na ɗauko na shahidi ne, akwai irin haƙoƙin da yawa, amma dai shi na shahidi ya fi zama laruri akan ita al'umma, domin zai iya jawo lalacewar al'umma ko daƙilewa ko abu ya rikirkice a rasa kansa. Amma da kun dawo kun gyara al'amarin shahidai, kun gyara al'amarin 'ya'yansa, sai ga lamarin ku sun tafi daidai. Harka ta tafi, duk wani tsugunu gutsuru'o ma sai a ganin ta wuce. Ya aka yi 'ya'yan salbin ɗin matsala? Ashe nan ne ma matsala ce ƙwarai kuwa, ai babba ce wannan matsala. Maraya ya kuka, Allah ya ce al'arshi yana girgiza zai faɗo, izini ne kawai ba a bashi. Allah aka kira aka yi shirka cewa takadu samawatu ko ya tafarɗana ko da sauran masassalai. To haka maraya fa, wannan ordinary maraya, in banu ya sa shi ya kuka saboda yana maraya, al'arshi yana girgiza, yana neman umarni ya danne mutanen ƙasa, wa'adin Allah ya hana. To yana ya marayan da ya bai Allah jininsa, marayan da babansa ya shahada a tafarkin Allah, wanne ne ka fi gani? Eh, saboda Allah ne aka karar da iyayensa. In suna da dangi wanda ba yan harka ba za su yi masa gori, ya ga nan an jan kashe iyayen naku a shi a taku, kuma haka za ku kare in kuka yi wasa, kaza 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 kaza. Kuma kaga mu muka ba da ƙofa kenan ko yayi gagarumin sako, shi kansa mai saƙon mu muka taimaka masa, yana da haƙƙi a kanmu. Allah ya sa mu rufe alhamin annabi da iyalansa. A gani ko? To shine bal haka yake an hali abadan ko. To shine ce bal alaihi an yaftih daftaru a amalihi kulli yawm. Ya zama dole mutum ya buɗe daftarin ayyukansa kullum. Daftarin ayyukanka da kake yi, an lura da fatur na ayyukanka da kake yi, dole ne ka buɗe kullum ka gani, yawmin wa lailatin, dare da rana. Kamar a ce folder ka a ƙwaƙwalwa take, littafi ne ka rubuta a cikin waya ne ka tsara abubuwan da kake yi na ci gaban ka a ibadat. To kullum ka duba ka gani kayi. Kaga Kamar yanzu misali, ai zan iya ka haddace wasu abubuwa da kake kullum, kana kaza, kana kaza, kana kaza. In ka je ka zauna, sai kai tunanin yau na yi kaza, kullum ina salati kaba kaza, ina sallah raka'a kaza, ina karatun Qur'ani izu kaza. To kullum ka tsaya ka duba ka ga kai wannan abin, shine ma'anan buɗe daftarin ka na littafi dare da rana, wuni da dare. Fa yamurru alaiha, ya bi ta kai da idansa, ka gane ko? Fatafa hasan mutafahisan kai, yana mai bincikawa, yana mai kwankwancewa a fi ma sadara anhu, akan abin da ya gangaro da ya gare shi yau, da me da me yayi, da me da me bai ba, sai ya duba. Fa in kana amaluhu khairan, idan aikinsa ya zama duk alheri ne, hamidallah, sai ya gode wa Allah, wa shakarahu, ya kuma yi masa godiya, ya shukur, ka gani ko? Ala tawfiqihi lahu, bisa tawfiqin da Allah ya yi masa gamdagatar da samun aikin kuma ya aikata. Wa in kana amalu su'in, in kuma ya kasance ko amila su'an, in ya aikata mummuna, taba, sai ya tuba, wa aslaha, ya gyara tun kafin ya yi kwanta. Na uku, an yi hatariza amma yuharrika shahawatuhu wa ghadabuhu, ya kiyaye abin da zai motsa masa sha'awa ko ya motsa masa fishi. An lura? Kaga wannan mai sauƙi, za mu duba abin a cikin abin da ya shafi social media, da mai motsa fishin da mai motsa sha'awa, duk za a gan shi a social media. Idan wani group ne ka san ka shiga, za ka ga an zagi wani babban bawan Allah, sai ya zama ka kiyaye. In ma ga dama sai ka sauka ma. Da dama za ka ga ce ni wallahi rabona ma da na hawa social media ne har na manta ma, saboda abubuwan da ake. To umarni ne gashi na bayan Allah, kan ma ka leƙa abin da zai motsa ma fishinka ko shahawar ka, shi kuma ta ɓangaren abin da ya shafi abubuwa da ake a zamanance na rashin dacewa a ita social media. Kaga cikin sauƙi wannan, kamar ma mu ce da karatun mai ke, duk da su ma yan bayan duk da akwai irin wayannan, amma dai a yanzu sai mun fi ganewa mu, ka gani ko? Abin da zai zamo yasiru gado, menene, yuharrik, zai motsa, ba muna ce harka islamiyya ba, to kai damu da abin da zai yuharrik shahawatuhu wa ghadabuhu, abin da zai motsa masa sha'awa ko fishi. Ka an yamna'u ainahu, kaman me muke nufi a nan shine ce kaman mutum ya hana idansa, wa uzunuhu, da kunnansa, wa qalbuhu, da zuciyarsa, an ru'yati wasu ma'i, a wajen ru'yati kallon, wasu ma'i, da jin, wa tasawwuru, da sawwara kitifa, ma yathiru ghadabuhu, abin da zai motsa fishinsa. Ko ka tsaya ma kai tunani ka ce, oh, wanda kaman wane ne na ga an yi kaza, yanzu kaman sai ne za a ɗau hotonsa a haɗa da kaza, kamar wane ne zai ɗau irin wayannan abubuwa. Sai ya zama duk mutum ya kautar da kansa, saboda shi zamanin ne akwai lalatattu, kuma suna yi ne daman nan su gumama. Sai kai kuma in ka je ka gani, ka taimaka musu wajen su gumama. In kuma masu watsa abubuwan baɗala ne, suna yi ne dan su lalata ma tarbiyya. Ka an gani? To irin wayannan kenan da yake kamar wa in ina ne